Kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ƙalubalen Rayuwa. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar 'yanci wato Liberty TV. Sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da wannan shiri, da kuma haka nake wa dukkanin al'umman faɗin duniya barka da shiga sabuwar shekarar 2020. Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan shekara ya kuma kare mu daga dukkanin wani sharri da ke cikin wannan shekara. To kamar yadda kuka saba, wannan shiri an kirkire shi ne domin ya riƙa wayar ma da al'umma kai dangane da abubuwan da suka zama ƙalubale a rayuwarsu ko suka iya zama ƙalubale a rayuwa. Kuma shirin ba zai baku haka nan ba har sai ya zakulo muku masana kuma ƙwararru a ɓangaren da muke tattaunawa domin su ba da shawara yadda za a magance irin waɗannan matsaloli. To a wannan rana, a kasancewa wato an shiga sabon shekara kuma shine shiri na farko na Ƙalubalen Rayuwa da zai zo muku a wannan shekara na farko. To mun ƙara ma shirin inganci da wasu tsare-tsare. Banda hira da za mu yi da ƙwararru akan maudu'in da muka ɗauko, za mu riƙa shiga cikin gari domin mu ji ra'ayoyukan mutane dangane da maudu'in da za mu tattauna. Har ila yau muna da ɓangaren labarin rayuwa na, inda shi ma zai rinka zuwa muku duk a cikin wannan shiri na Ƙalubalen Rayuwa. Ya so daga bisani za a baku lambobin waya wanda za ku aiko da saƙon text message dangane da yadda kuka ji labarin da kuma shawaranku a labarin. Sannan har ila yau akwai kuma ɓangaren wato shawarwari wanda za ku aiko da shawaran da kuke so a baku, mu kuma za mu duba mu baku shawara mai inganci wanda zai amfane ku duk a cikin wannan shiri na Ƙalubalen Rayuwa. Ku kasance tare da mu domin ganin wanda za mu tattauna tare da shi a wannan mako. To masu kallon mu, kamar yadda na riga na gabatar tun a farko, a yau a cikin zauren namu na ƙalubale muna tare da wato babban bako wanda za mu tattauna tare da shi, wato Malam Musa Zubairu, kuma babban malami ne a makarantar Kaduna Polytechnic, sannan kuma ƙwararre ne a harkokin da ya shafi wato baiwa al'umma a shawara, wato manazarci ne dangane da wato halayyan ɗan adam. Ranka daɗe, barka da shigowa, da fatan an shigo lafiya.
To Hadiza, barka mu dai, ko kin ji sanyi?
To sanyi alhamdulillah, ana lokaci.
Masu sauraron mu kuma da kallon mu, ina mana fatan alheri.
To alhamdulillah. To ranka daɗe, sai mu ce barka da shigowa kuma barka da sabuwar shekara, da fatan an shiga wato shekaran 2020 lafiya. Allah kuma ya sada mu da alkhairan da ke ciki.
Amin, amin, Hadiza.
Na'am. A to kasancewa a wannan lokaci, ko in ce a wannan mako, ana buki ne na shagulgulan murnan wannan sabuwar shekara da aka shiga. A matsayinka na wato manazarci na halayyan ɗan adam gaba ɗaya da kuma al'amuran da ya shafi yau da kullum, duk lokacin da aka ce wani abu sabo ya zo, dole baya rasa shigowa da wasu ƙalubaloli, kuma ba za a rasa wasu abubuwa wanda za su tafi ba daidai ba. To a naka ɓangaren, me kake tunani cewa zai iya shigo ma al'umma cikin wannan shekaran wanda ya kamata al'umma su buɗe idonsu da kunnuwansu domin su kuma kare kansu daga fadawa wato cikin irin waɗannan abubuwa da zai iya samun su?
To kin san wato kamar tun da kin ce abu sabo ne ya zo, kuma wannan shekara ɗin nan 2020 ɗin nan shekara ce wanda tun shekaru masu yawan gaske ana ta dakon zuwanta.
Ana ta tsammani, ana ta jira.
ana ta You know, wanda kuma tun a lokacin ma suna gani za mu ga wannan shekarar ko ba za mu ganta ba. Kuma wata shekara ce mai ko daga rubutunta ma za ki san cewa akwai wani abun al'ajabi a ciki.
Na musamman.
Sa'annan kuma mun zo a wani lokaci wanda Najeriya ita kanta ƙasar tana wani tsani na wato haɓakar ta arziki da sauran waɗansu ƙalubale da suke nan. So ƙalubale idan za a duba su a cikin wannan shekara ta 2020 nan, to mutum yana iya duba daga ɓangaren da ya shafi ita kanta ƙasa ga baki ɗaya Najeriya. Sa'annan in ka zo kuma sai ka diba jihohin da suke Najeriya. Sa'annan sai ka duba ƙananan hukumomi. Sa'annan kana iya kuma duba irin rayuwar shi kanshi ɗan Najeriya ɗin, menene ya kamata ya yi da sauransu. Domin a nan kin ga wato rayuwa ba ta wanzuwa ta zamanto ta yi albarka, ta yi wani tasiri idan ya zamanto cewa babu hannun gwamnati, wato babu haɗaka kenan. To gwamnatin nan mun san cewa tana hawa ne uku: akwai na tarayya, akwai na jiha, akwai na ƙananan hukumomi. Sa'annan kuma kai ɗan ƙasa, menene za ka yi? Wani irin dokoki ne ya kamata a ce gwamnatocin nan sun fito da shi wanda zai zamanto cewa ya taɓa rayuwar ɗan adam? Shi kuma ɗan ƙasa inda ta taɓa rayuwar shi, ya shi kuma zai yi ya ga cewa ya yi amfani da wannan damar domin ya shiga wannan 2020 ɗin nan cikin wato ɗaukaka, cikin rufin asiri da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. So saboda haka nan wato dole sai mun kama abin da bature kira segmenting, sai mun rarraba shi mu duba ta wannan ɓangaren. Amma kamar yadda ka faɗa, abin da mutane za su buƙaci su gani wato bai wuce su ga wato ingantuwa a cikin rayuwarsu ba. To ita ingantuwa a cikin rayuwar nan da ake magana, so za ka duba ta daga irin tsare-tsaren da ƙasa take da shi a ƙasa, domin ba za ka yi abin da ya zamanto ya karya doka da oda ba, ko bai yi daidai da al'adu da muradin mutanen da kake zaune da su ba. Saboda kan duka wayannan abubuwa din sai an duba su. To shine muhimmancin wato mutum ya tsaya yi nazari. In yi nazari sai ya duba ya ga shin yanzu dokoki da aka fito da su, ta yaya zan yi in bi su? Wannan dokar tana buƙatar kuɗi ne ko tana buƙatar in zamanto na yi kaza ne? Wannan ta ɓangaren iyalina, shin ya dokoki suke a yanzu? Doka ta ce kaza, ta ce kaza, ya yi shafi iyalina, ya yi shafi rayuwana, ya yi shafi aikina?
Wato muna iya cewa babu bambanci kenan a wato shekaran da ta gabata, kila irin dokokin da ake ciki da su daban. Ba mamaki wannan shekaran da za a shiga sabo za a samu sababbin dokoki.
Yau ko ma an samu sababbin dokokin ko ba a samu ba, sai kuma ka diba yadda yanayin rayuwan yake a yanzu. Kin ga kamar yanzu mutane da ai suna ta kukan cewa akwai abubuwa da aka samu hauhawar tashin Sa'annan kuma yanzu kuma an samu ƙarin albashi, ya yi ya rubanya abin da aka samu da.
farashin kayan masarufi.
Bayan haka nan kuma a yanzu ɗin nan mutane za su ga cewa watakila a ɓangaren rayuwa, don muna ji masu gidajen haya sun ƙara kuɗin haya Saboda sun ji an ƙara albashi.
saboda sun ji an ƙara albashi.
So za gani kuma yanda kuma wato sufuri yake tsakanin abin na haka, ya za a yi a duba shi, ya za ka yi ka duba kai hatta wayar ka ɗinnan da kake da ita, ya za ka yi kai adjusting rayuwanka ya zama cewa ya yi daidai da irin wato irin matsayin da Allah ya aje ka a ciki. Saboda haka nan mutane kar su shiga irin wato wurin da ba nasu ba ko inda ba su kai ba. So abu na farko ne da mutum zai yi tunani idan ya shiga wannan 2020 din shine abin da ake kira new resolution ko Adjusting rayuwar shi, ya zama to cewa babu ƙarya, babu yaudaran kai, ya zama to cewa ya daidaita sahu ɗin yadda ke magana, ya shiga cikin sahu wanda zai zama to cewa bai sa iyalin shi kunya ba, bai sa makwabtan shi kunya ba, bai sa ƴan uwan shi kunya ba.
Wato ya adjusting rayuwar shi. Ya daidaita sahun.
Domin inda ake shiga kunya na iyali, na ƴan uwa da makwabta da sauransu shine watakila a baka amana ka je ka rusa ta. To kin gane idan muka zo mu duba mu ga cewa yanzu wani irin tsari gwamnati muke so ta yi a wannan shekarar na rage raɗaɗin talauci, wani tsari muke so gwamnati ta yi domin ya zama cewa an samu ingantaccen tsaro, wani tsari muke so mu ga gwamnati ta yi ya zama cewa an rage kulle makarantunmu, wani tsari ya kamata mu ga cewa shin an yi a cikin jihohi an rage wato rikicin al'umma da al'umma. Duk sai an duba su mu gani cewa wannan shekarar ta zama cewa wata tsarkakakken shekara ne. Kar mu mance lokacin Abacha, lokacin Janar Sani Abacha, ai akwai Vision 2020 da aka yi. To kin ga wannan abin shi yasa mutanen Najeriya muka zaƙu mu ga wannan 2020 din. To yau Allah ya taimake mu, Allah ya albarkace mu, Allah ya azurta mu ya sa muna da rabon ganinta, kuma mun ganta ina.
Ya sa muna da rabon gani.
Saboda haka nan wani shiri za mu yi mata? Kin gane, domin ita ce ake kira to the miracle year. So wani shiri za mu yi wa wannan shekarar? So shine a nan za mu duba. So kin ga yanzu zan so mu duba shin wane shiri gwamnati ta yi na ƙara wato tsaro a ƙasar nan, wane shiri gwamnati ta yi na inganta ilimi, wane shiri gwamnati ta yi na kawo ilimin mata a ƙasa, mu kuma talakawa masu bi wane shiri muka yi domin mu ga cewa mun bi waɗannan tsare-tsare na gwamnati da sauransu. So dole sai an yi shi, domin idan mutum ya ce zai tsaya ne kawai ya duba shi kanshi, to kanshi bai wuce wato abin da zai ci a cikin shi ba, ya je ya zubar a masai, sai kuma tufa da zai saka, shi kenan, ba su wuce wayannan ba. So idan amma za mu duba sai muga cewa mu'amala ita ce wato za ta zamanto ginshiki, ita ce za mu yi amfani da ita ta zamanto mizani na auna irin rayuwar da muke so mu ga mun samu a wannan ƙasa tamu.
Na'am.
To ranka daɗe, ka yi bayani ƙwarai da gaske dangane da abin da ya shafi wato abubuwan da mutane suke za su iya gani a cikin wannan shekara da kuma yadda ya kamata su shirya. A duk lokacin da ake batu na al'umma, matasa su ne ginshiƙin al'umma. Shin wani tanaji ya kamata a ce matashi ya yi ma kansa a cikin wannan shekaran da muka shiga? Saboda su da dama zaka ga matasa su abin da ya dame su shine za a ce to ai za a shiga, musamman kamar ana gobe za a shiga sabon shekara. Wani shi lissafin shi a ina ne za a je a haɗu a yi wannan countdown da ake cewa a yi party, an shiga sabon shekara, ai an wuce da. To me ya kamata a ce matashi ya yi wanda ya inganta rayuwarsa?
Ai wannan tsohon yayi ne. Kin gane, duk matashin da yake jin mu yanzu ya san cewa wannan tsohon yayi ne. Wannan tsohon yayi ne a ce za a yi shiga sabon shekara a je a zauna a yi party, a yi shaye-shaye, a yi tarawa da sauransu. A'a, ita shekara idan za a shige ta, ta masihiya ne ko ta addinin musulunci, akan zauna ne a roƙi Allah ya zamanto cewa an samu hasken wannan abin da muke dimfara. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi matashi abin da ya kamata ya fara duba shi ne, shin wane irin tsarurruka ne na gwamnati da suke ƙasa da za a bi? Na ɗaya, ko zai nemi aiki ne, ya gaya tsarin gwamnati take a aikin nan. Na ɗaya, akwai yadda gwamnati ta aje yadda ma'aikatu masu zaman kansu yadda za su ɗauki ma'aikata, yadda ita kanta gwamnatin za ta ɗauki ma'aikata. In ma kasuwanci zai yi, akwai yadda aka ajiye da domin yadda za ka yi kasuwancin, domin akwai inda ba za ka je ka aje wato hajar ka baka ce kana sayarwa. Sa'annan akwai haraji da watakila za ka biya. Sa'annan akwai irin lokutan da ya kamata mai hankali ya zamanto cewa yana nashi wa'annan. Duk sai an yi wa'annan nazarin abubuwa ɗin da sauransu. Amma shi matashi a yanzu abin da za mu so shine, na ɗaya, mu ga cewa ita gwamnati ta zamanto cewa ta saka wani policy, wani tsari a ƙasa daren dam ɗin shi, ya zamanto cewa tsarin nan ya shirya yanda matashi da ya gama jami'a yana da ilimi, ya yi bautan ƙasa, ya samu aiki, walau a gwamnati, walau a kamfanoni masu zaman kansu, walau shi kuma ya gina kanshi. Sai kuma na biyu, ya zamanto cewa wa'innan matasa an buɗe wani hanya, ko mata ne ko matasa, ko da yake shi irin wannan talaucin bai san matashi ba, bai san mace ba, bai san abu na so wanda bai da aikin yi, ya zamanto cewa ya samu wani hanya da zai iya samun tallafi ko daga bankuna, ko daga gwamnati, ko daga ƙungiyoyin da suke kawo tallafi daga waje, ya samu shi ma ya kafa nashi irin nashi sana'a. To a nan kullum wa'annan abubuwa ɗin duk da na faɗa ba baƙo a ciki, duk ana yin su, amma akwai sakaci tsakanin mu 'yan ƙasa da su waɗanda suke nema da hukumar da take bayarwa, walau gwamnati walau ƙungiya mai zamar kanta. Domin kullum idan aka ba da irin wannan tallafin, Hadiza, ke kin sani, mutane sai su je su wofantar da shi.
Wato ba zai kai ga waɗanda aka yi domin su amfana ba.
A'a, zai kai in ma an ba wanda aka yi domin shi din, za ga cewa shi kanshi ya yi sakaci, ba zai amfani da shi ta hanyar da ya kamata ba.
Na'am, wato ba zai amfani da shi ta hanyar da ya
To nan ake samun matsala. Kuma a waɗannan matsalolin da ake samu din, to ya kamata a wannan shekarar a ga cewa an canza, an duba su. Kin gane? Idan yanzu kamar gwamnati ta zo ta fitar da wannan social investment programs ɗinta da irin abubuwan da ta shirya, to a tabbatar duk wanda aka ba akwai tsari. Shi yasa muka ce wannan social investment program wancan karan ya samu nakasu, ya samu an yi karo a wurare da yawa. Saboda me? Saboda an yi aiki ne kamar na shago ne ɗan dunawa. Domin idan da an saukar da abin, an saka shi, an ba jihohi su zamanto cewa an ba su alhakin abin, an saka matakai na duba cewa ba a almundahana ba, ba a cuci wani ba, to haka ake yin.
Wato maimakon a ɗauko shi kai tsaye daga gwamnatin tarayya kai tsaye, a sauko shi ƙasa.
A sauko shi ƙasa, a yi domicilin nashi. Ban saki
A rarraba shi.
A'a, wato a ba wato jiha amanar ta ga cewa
Ta kula da na 'yan jihanta.
Na 'yan jihanta. Domin wani wanda aka yi na gwamnatin tarayya ɗin, duk korafin da ake samu shine wanda suka iya boko kaɗai suka da abin.
amfana da shi, Kwarai da gaske.
So wa'innan dole sai an samu hanyoyi da za a diba a ga cewa an daina wa'innan abubuwa din. So in ma an ba jiha, ya zamanto cewa lokacin da za a ba jiha, EFCC ta san nawa aka ba jiha, yaushe aka ba jiha, me ake so jiha ta yi.
Wato su ma a sa ido a tabbatar
Su ma a sa ido a tabbatar. You know, ai lokacin da muka yi wani aiki na kawar da talauci, ai duk kwaban da za a taba a jiha a cikin wato alert ɗin yana karawa daga ofishin zuwa EFCC. Saboda haka duk abin da ka ɗauka za a gani. Saboda haka nan yanzu ma da ake da single treasury account ɗin nan, wannan wato na gwamnati na guda ɗaya, guda ɗaya nan, to ka zai fi ma sauƙi kenan.
na gwamnati,
Saboda haka nan jiha kaza an ba ta biliyan kaza, saboda haka nan ana zato cewa idan aka zo biliyan kaza ɗin nan, mutane kaza za su samu a kowane ƙaramar hukuma ga abin da za a bayar. To an zo an samu akasin haka, me ya faru? Saboda haka nan gwamnan aka yi mai magana, zai turo jami'in da aka bashi alhakin wannan abin a ce je kai bayani. In bayanin shi bai gamsar ba, dama ba ruwan gwamnati, sai ya kawo da kai saboda ya ci amana. No, magana ne ya ci amana ta ƙasa. To su kuma wanda aka ba din, Hadiza, yanzu ne za mu yi magana ta gaskiya. Wanda aka ba din, mu muna kawo siyasa ana wofantar da abubuwa, sai ya zamanto cewa na ɗaya wanda za a ba aikin watakila ba bukatan abin yake sosai ba, bai ɗauki abin da muhimmanci sosai ba.
Saboda ya fi kusa da mai rabawa.
Ya fi kusa da mai rabawa. To kin ga ɗaya kenan. Kuma lokacin da aka gama rabawa ɗin, to ya kamata a samu jami'ai wanda za su dinga bi suna sa ido, domin in an ce wa an naɗa babban jami'i a wuri, walau kwamishina, walau darakta, walau permanent secretary, walau chairman, walau duk wanda aka naɗa nan, da an ce an samu wani ɗan matsalar amundahan na kuɗi, surutu ake. Kai ma wannan wanda aka baka irin wannan bashin, kai ma kamata a tuhume ka yadda za a tuhumi irin wa'innan mutanen da suka, domin kai ma dukiyar jama'a ce aka baka kaje kai wofantar da ita. Saboda haka nan in muka kawo irin wa'innan dokokin, ina gaya muku cewa ba za mu dinga komawa baya ba. Kullum in muka buɗe wannan shafi, to gaba muke tafiya. Daga page 1 za mu je shafi, daga shafi na ɗaya za mu je shafi na biyu, na uku, na huɗu. Amma ba mu je shafi na huɗu ba sai mu yi wani mi ara koma baya, mu dawo shafi na biyu ko na farko. So duk irin wani abubuwan sai mun duba su a wannan shekara ta 2020 ɗin nan. So dole ne ya zamanto cewa an samu wato inda za a samu gamayya na wato halayya da irin tunani da irin wato hangen nesa na mutane da hukumomi a ƙasa.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kuna jin yadda bakon namu ya kwararo da bayaninsa, kuma kun ga da zafi-zafi ya shigo, kasancewa an fa shiga sabon shekara 2020. To yanzu ranka daɗe, gara mu je cikin gari domin mu ji matasan nan da kake magana su, shin ya ma suka ɗauki wannan sabon shekara da za a shiga. Masu kallon mu da masu sauraron mu, ku biyo mu domin mu ji daga bakin al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni sunana Abdullahi Ya'u Namu. Ubangiji, wannan sabuwar shekara da muka shiga, Allah ya sa mu shigo ta a sa'a. Allah kuma ka tabbatar mana da alkhairan da yake tattare da ita. Hatsarurrukan da suke tattare da ita kuma Allah ka nisanta mu daga gare shi. Wannan tashe-tashen hankula da yake damun Najeriya, Allah ka kare mu, Allah ya kwantar mana da su. Allah Ubangiji ka shirya mana zuri'anmu, Allah ka mana maganin abin da ya dame mu. Ubangiji, wannan sabuwar shekara da aka shigo, Ubangiji Allah ya sa mu shigo ta a sa'a. Ni dai burina a cikin wannan sabuwar shekara, Allah ya tabbatar mun, Allah ya bani abin da zan hidimar 'ya'yana, in aurar da su dan albarka ya Rasulullahi. Kuma Ubangiji ka bani abin da zan ciyar da iyalina, in shayar da su, in tufatar da su don girman Alƙur'ani. Ubangiji, wannan matasa namu da suke shiga wani hali, Allah ya shirya mana su, Allah ya shirya mu baki ɗaya da su, Allah ya kare mu daga dukkan abin.
Sunana Muhammad, amma an fi sani na da Mai Agwaluma. Gaskiya ina mai gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wannan sabon shekara lafiya. Sannan kuma ina roƙon Allah ya fitar da mu cikin ta lafiya. Batun buri kuwa da kake yi, ina da burika da dama fiye da tunanina, don ni kaina ban san adadin burin da nake ciki ba. Domin a sabuwar shekarar nan nake sa ran insha Allah zan je ni umara, sannan zan sayi mota ba irin wacce ka sani ba, ba wai ƙaramin mota da ka sani ba fa, ta dalilin agwaluma insha Allah a wannan shekaran kafin na fita bana fita da ina sa rai. So kaɗan daga cikin burin. Ina kira ga matasa da su daina zaman banza, zaman duniya ba shi ya kama mu ba. So mutum ya tashi ya nema, shine mafi alkhairi a tattare da shi. Ni kiran da nake matasa kenan, amma fa sai wanda ya gane zai gano hakan. Domin wanda bai gane ba, kawai kallon ɗan wahala yake min ina yawo da tire a kaina. So ƙuri'a ce an riga an ba su, ni ba ta su nake ba, kawai yasa na tashi tsaye kan sana'ata, domin ban dogara da su ba, kawai Allah na dogara da shi da kuma sana'ata. Ciki nake roƙon Allah ya ci gaba da rufa min asiri, kuma Allah yana rufa min asiri gaskiya. Domin cikin wannan sana'a, insha Allah, banan nan zaka ganni da lintsimemiyar Prado tawa ta kaina nake gama.
Sunana Malam Abdulhadi.
Kuma fatan da kake yi na ganin wannan shekara?
Fata na da Najeriya, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma wanda suke kawo fitintunu a ƙasar, Allah ya shirya su, ya zama masu shiriya ne. Sannan na baya muna musu fatan alheri, Allah ya sa su samu ɗaukaka, ƙasa ta samu ɗaukaka gaba ɗaya da dukkan mutanen Najeriya. To abin da nake sa rai, Ubangiji wannan gwamnati Allah ya ba ta ikon kula, musamman ta ɓangaren tsaro. Musamman abubuwan da yake faruwa kan harkokin tsaro kusan shine number one, kuma mun sani gwamnati na iya ƙoƙarinta, kuma tana yi, kuma muna yaba mata akan irin abin da take na wajen ɓangaren tsaro. Mun sani, amma abu ne da yake tafiya da shaiɗanci a ciki, wanda aka ce akwai shaidanu wanda ba sa neman zaman lafiya, to samun abun yana ba gwamnati wahala. To amma tana ƙoƙarinta. To muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ya ba ta ikon samun nasara. Su ko masu yi, Ubangiji Allah ya shirya su, su gane gaskiya, su ajiye wannan ta'addanci da ɓarnace-ɓarnace da ake yi a
Sunana Suleiman Adamu. Ina fatan alheri da shiga shekarar 2020. Yawwa. Kuma ana zaune lafiya wannan shekarar ta 2019 da ta wuce. Yanzu ma muna sa rai, muna fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Sabon shekarar nan, har ga Allah dai ina sa rai in Allah ya buɗa ya kawo sana'a na zan samu ci gaba. Yawwa, wanda zan samu wuri da zan zauna. Yawwa, sannan na biyu ina son duk wanda bai sana'a ya kama a hankali, in Allah ya sa Allah ya kawo buɗi da ci gaba, kaga kowa zai ci gaba. Yawwa, duk abin da baka da shi sai kaga kayi in kana sana'a. Yawwa, in baka yi kuma kaga ai baka da abin da. Ni dai shawaran da nake badawa ba wai lallai matasa ba, kowa ya tashi ya nemi nashi. Shine mafita a rayuwa. Yawwa, ba wai za ka zauna sai gwamnati ta yi ma wani abu ba ne. A'a, kana cikin sana'ar, in Allah ya kawo wata hanya a gwamnatance sai ka ga ka samu wannan ɓangare. In kuma ba a samu ba a gwamnatancen to.
To madalla, barkanmu da dawowa. A masu kallon mu, kun ga dai tare da ku muka je, kun ga, kun ji daga bakin al'umma, ranka ya daɗe, kai ma ka ji daga bakin al'umma.
Yau na ji ba a je da ni ba.
Da matasa gaba ɗaya, yanayin yadda su suka ɗauki wannan shekara, wato abubuwan da suke burin su yi da sauransu. To kuma na san su ma za su ji daga shawarwarin da ka ba da yadda ya kamata su yi, idan ya saba da abin da suke tunani za su dawo kan hanya. To akwai wani ƙalubale da yake damun matasa musamman a ƙasar mu Najeriya. So da dama za ka ga mutum ya samu ya yi karatu, wala Allah na wato polytechnic ne ya samu ya gama ko jami'a ne, in aka zo batun samun aiki a nan matsalan take. Duk lokacin da wasu za su ɗauki aiki, muna iya cewa wato a kamfaninnika masu zaman kansu, akwai abin da ake cewa sai dai a ɗauki ɗan daga ɗan shekara 24 zuwa shekara 30. To shin su sauran matasa nan da suka ɗara shekara 30, wai ya za su yi da rayuwansu?
Wato kullum shi yasa ki ji sanda na yake ɗan shimfiɗa ɗazu. Ne magana ce shi fa maganar rashin aikin yi ko wani talauci, raɗin talauci, bai san mace ba, bai san namiji ba, bai san yaro ba, bai san babba ba. Saboda haka nan kuma bai san ɗan jam'iyya kaza ba, bai san ɗan jam'iyya kaza ba. Saboda haka nan in muka zo irin wa'annan abubuwa ɗin, na ɗaya a dinga sanin cewa wato wa'innan ɗin fa ba wai lokacin su ne wuce ba, nema suke har tun daga wancan lokacin har wannan lokacin ba su samu ba. Saboda haka nan bana cikin ban goyi wannan tsari ba.
goyi bayan wannan Na 24 zuwa 30.
Zuwa 30.
To ai daga 30 ma sun fi hankali.
To, ai ba ma haka ma ba, ai in ma kin lura ma wato wani abu ne wato wanda yanzu aka fito da shi.
sun fi sanin me
Na ji daɗi akwai wani taro da aka shirya na waɗansu matasa da mai girma gwamna ya ba su mukamai, so aka kira na zama mai ba da kasida ɗin. So kin ga matasan da kansu suka ce su sun gode wa gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da yake ɗauko matasa yana ba su. Amma fa matasa fa mu kiyaye kan mu ba gwamna kunya. Sannan kuma duk wani matashi da yake neman mukami ya tabbatar cewa ya zamanto cewa shi kanshi ya cancanta ne.
Wato da kan kanshi ya san ya cancanci muƙamin.
ba wai kawai ya zauna yau shi ya can ya cancanta ne, Ba alfarma ba.
Ba alfarma ba.
So kin ga da suke wannan magana sai ce to lallai muna da Shugabanni na gaba masu kyau. Dama maganan su matasa a kawo su a maganan aiki da sauransu shine kar ya zamanto cewa ba su san abin da duniya ke ciki ba, ba su san abin da ƙasa ke ciki ba. Lokacin da za a bar musu mulki su zo suna ta irin wato kamar Suna ta bundun-bundun a cikin abubuwa ɗin.
Damban-damban.
To ɗaya wannan kenan. Sa'annan maganan kuma kamfanoni su ce za su ɗauki wa'annan, kowane kamfani na da tsari, amma majalisunmu na tarayya da na jihohi suna iya kafa doka su ce a'a, wanda bai taɓa aiki ba ya zama cewa yana da wannan certificate ɗin na kaza da kaza da kaza, a bashi dama. Ai akwai shekarun da aka ce na ritaya. In shekarun sun yi na ritaya, ai mishi ritaya ya tafi ya je ya kama wani aiki. Amma wannan gaskiya baya rage mana raɗaɗin abin da muke ciki, don idan aka ce sai irin wannan, to haka na za a ta tara su, a ta tara su. Amma kuma a nan abin da gwamnati ya kamata ta yi, ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu ko al'umma, su zama to cewa an haɗa kai, ana samun wa'innan wanda suka je suka yi digiri watakila ko a mass communication ko a wani abu haka, amma ba su samu aikin gwamnati ba ko aikin kamfani, kuma ba su da ɗan abin da za su iya riritawa su yi nasu business ɗin. To ana iya duba sai a ga shin a wannan al'umma inda ake zaune ɗin, shin wace sana'a ce tafi tafiya? Za a iya samo sana'o'i watakila kamar guda huɗu ko biyar ko shida, sai a ce to shikenan, a nan wa'innan su zo a koya musu irin wannan sana'ar, sai su haɗa da ilimin da suke da shi na University ko polytechnic ko college of education, sai su je su koyi wannan sana'a.
makaranta.
To ita wannan sana'a da ita ce abin madogara, ita ce kuma ya kamata a ce duk wani mahaifi ya ko wani gida su zamanto cewa a cikin 'ya'yansu akwai at least wanda ya san yana da wata sana'a ta hannu wanda ake neman ta. Kuma sana'o'in nan ba kowanne ne zaka ɗauka ba, sai ka duba wanda al'ummar wajen suke muradin ta, kullum ake neman ta. Kin gane? Ba za ka zo ka ce za ka ɗauko saƙar tabarma ba, ka ce za ka yi shi a wani wuri, kin ga babu riba a wajen. Amma kamar yanzu akwai sana'o'i wanda a Kaduna duk inda ka je ko ya ka yi su, za a zo a neme ka, za a zo a same ka. Saboda haka nan sai a yi ƙoƙari a kafa wannan. To idan aka kafa ɗin nan, to a nan akwai hakki na kamfanoni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da bankuna. Kin gane? Sai su taimaka wannan da ɗan wani abin da zai je ya kafa. To rashin abin da ke ciki shine bankuna yanzu in suka baka loan sun zamanto cewa su ma sun shantake, saboda ba dukiyar su ba ne ba, dukiyar al'umma ce.
Wato ba za su bi su tabbatar kana yin abin da ka ce za ka yi ba.
Ba za su kana Abin da aka ce za so kin ga wannan akwai matsala. Kin ga a lokacin da muka yi wa wani aiki na kau da talaucin nan, abin da muka yi shine an kawo kuɗi daga Abuja. Muka ce mu, na ce ni ba zan ba da kuɗi ba, amma mutane su je su kafa kansu a ƙungiyoyi masu zaman kansu. Suka je su kafa kansu a abin da ake kira cooperative ɗin nan. Muka samu haɗin kan ma'aikatar da take kula da wannan na jihar Kaduna, ta dinga musu rijista, aka san su da sauransu. Da aka zo aka ba su, sai ya zama cewa bankunan mu mun sa musu idanu, muka sa su je wannan bankuna na al'umma, wannan bankuna na ƙaramin bashi ɗin nan.
Microfinance
Microfinance bank. Muka sa suka dinga zuwa wajen suna karɓa. Muka ce kuma bankin su dinga zuwa suna duba mana aikin da suke yi, kowane sati 2 suna ba mu rahoto. So saboda haka nan ƙungiya ɗaya biyu ga abin da aka je aka yi rahoto, sun ce za su yi kiwon kaji ne, sun je sun saka kajin, an gani kajin suna yi da kyau. Sun saka guda 100 ne, guda biyu sun mutu a farkon abu naka. Duk sai an ba mu wannan bayanan, mu kuma muna duba. So idan aka ga cewa faduwar ta yi yawa, to maimakon gwamnati ta yi hasara, sai gwamnati sai ta yi hikima, sai mu hikima a lokacin, sai mu ƙara muku kuɗi, ku tafi da wancan bashin naku, domin kun riga kun koya za ku gyara, sai kuma a ƙara muku lokacin da za ku dawo da wannan bashi. Saboda haka dole ne ya zama cewa waɗanda suke wannan abu, especially wannan social investment program ɗin nan, su zama cewa sun ƙara buɗe ido, sun fahimci yanda ita Najeriya take tafiya. Su kuma matasa kullum idan suka zo suna irin wannan aiki, to su tabbatar cewa su kuma sun san yadda za su ƙara wani wato irin inganci ga abin da suke yi. Idan kiwon kaji kake yi, watakila yanzu ba season din ba ne ba, kana iya zuwa ka samu masu irin ko abin nan naka, ka samu a yanka su, a ciccire gashin su, a komai da komai, a tsaftace su, a yi su mai tsafta, ka samu dan takarda ko typewriter ne, kamar manna sunan kamfanin ka da sauransu. Wanda ya ci ya ji daɗi zai neme ka, ba sai ya abin nan ba. Saboda haka nan duk wa'annan abubuwa din dole ne su matasa, idan muka shiga wannan 2020 din, su zama to cewa sun sayar da za su ƙara wato inganci abin su. Wato wani abin mamaki ma, wato akwai wani waɗansu da suka shigo cikin Najeriya Amma wato me ake cewa ne, wato matsalar shine ba su shiga waɗansu jihohi da ƙananan hukumomi ba, sai suka tsaya a Abuja. Sun zo daga wajen irin Middle East nan ne kamar Dubai. Saboda akwai abubuwa na Najeriya da suke so. Akwai irin wannan abin nan, ban san sunan shi da Hausa ba, beetroot. An fi samun shi a Jos, za shi jazur haka. Yana da magunguna da yawa, suna ana buƙatar shi. Wannan goruban nan tamu ana buƙatar, za ga yanzu ana ta tea ɗin goruba a abin nan haka, saboda an san cewa yana maganin prostate cancer, yana maganin hawan jini, yana maganin ciwon suga.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Saboda haka nan sai suka zo sai suka ce to su suna so za su ba waɗansu group na irin waɗannan kuɗaɗe su je su kawo musu improved packaging system, wato yadda za a tattara abin. Shi ne ga ana yin shi yanzu a irin ganyen tea ɗin nan wanda ake tsomawa da sauransu, mai igiya.
Mai igiya.
So ba kama kira suna. So za a yi shi irin wannan mai igiya din. So duk za ki ga an yi su. Wannan beetroot din za ki ga gaya nan, za ki ga wannan goruba din gaya nan, za ki ga kuma aka package din, in kika je ka shiga shagon, yadda muka saba ganin kayan Najeriya a karkace da sauransu, kika je ga wani za ki ce, "Ah, yanzu wannan daga ina ke? Daga China." Sai kin ɗauka sai ki ga adireshi ko Abuja ko Kaduna ko Jos ko wani abu. To duk irin To duk irin wayannan abubuwa din shine ya kamata matasan mu su zama tuta an shiga wannan shekarar sun fara yi.
An samu ci gaba.
Kuma idan kana tela, kar ka zauna, misali nike bayarwa, ka zauna ka ce sai shekara ta zo, Yauwa, za a yi ƙaramar sallah, za a yi Kirsimati, za a yi New Year, za a yi Easter, sannan a kawo maka ɗinki ka yi.
Ya zagayo.
Kai ma sai ka duba irin yaduddukan da suke tashe a lokacin.
Wato wanda za su ba al'umma sha'awa.
Sha'awa, sai ka je ka fara ɗinkawa, ka yi su a sake.
Wato irin ready made kaya da ake cewa, ba sai an baka oda ba.
Ba sai an baka oda ba. Da mutum ya zo kawai sai ka ce, a zaka sayar da ga wannan da sauransu. In mutum ya auna ya gani, ba zai tsaya ya ta ya faɗa da yaran shi ba, tela bai gama aiki ba.
An riga an ɗinka.
Duk irin wayannan abubuwa din shine za a yi, kuma ana fitowa ana wayar da kan mutane, ana wa'annan abubuwa. Sannan kuma idan banki sun san cewa suna ba da taimako ta ɓangaren irin wa'annan ɓangarorin da sauransu, to ya kamata su ma su ɗauki nauyi suna talla, suna taimakon wa'annan, suna tallata, sai su yi talla kamar su nuna cewa me naka na sayan yadi bayan ka san cewa telanka yana nan yana yin wa'annan abubuwa din. So ka ɗaukewa kanka wannan wahalar, ka samu telanka, ka zaɓi yadi mai kyau a ɗinka a ba yaranka ba tare da wani. So duk irin wani abubuwan za ki cewa to mutum ya zauna, me ake cewa ne, shekara yana da abin da zai yi ba tare da ya dawo yana tagumi ba. To amma idan kullum har muna haka, to akwai matsala, ba za mu ci gaba. Sannan akwai abubuwa da yawa, kamar yanzu idan ka diba matasan mu, a gwamnati tana so a koma noma. To dole fa matashi fa ya san cewa fa koma noman nan ba kaskantar sana'a ba ce ba. Noma, in fact, a ƙasar America, idan banda masu sai da makamai, ba wanda ya fi manomi samun albarka. Saboda shi manomi a kowane lokaci idan aka samu tsarin da zai taimaka masa, tsarin da zai taimaka masa, to za a samu. Yanzu kama a nan jihar Kaduna, akwai lokacin da, amma da shekaru da masu yawa da suka wuce, muka je wajen Ikara ɗin nan, wajen da ake tumatir ɗin nan, inda gwamnatin Balarabe Musa ta kafa kamfanin yin sa tumatir a gwangwani ko a roba ko a wani abu haka. In kika je wajen, zaki ga ga tumatir ɗin, ga titin da aka yi wajen, saboda yana da ruwa da sauransu, kamar fadama ne, za ga titin ma kan shi ma ga yanda yake.
Wato zuwa wurin ma yana ba mutane wahala.
A'a, ba wani wahala, amma dai in kika je, warin tumatir da yake rubewa a wajen, dukiya mai yawan gaske take
Ba a aiki, kamfani ba ta aiki yadda ya kamata.
Ba kamfani ba ta aiki yadda ya kamata. Sa'annan kuma yan kasuwanmu ba su ga sun je sun sa jari a wajen ba. Sa'annan matasan wajen ba a Ba a jawo su an ba su ƙarfin gwiwar su yi akan wannan ba.
Jawo su. Su samu ayyukan yi ba.
Kin ga da a ce wannan lokacin za a zo su kafa wannan cooperative din, in suka kafa sai a ce to gashi ku dinga yin wannan tumatir din, gashi mun sa muku mashin, mun sa muku abubuwan, mun ga preservatives din. Sa'annan suna yi, NAFDAC tana dubawa, SON tana dubawa, kungiyoyi da sauransu wanda ko kuma hukumomi da ya kamata su duba wani abu suna duddubawa, ana ganin aikin su yana da kyau. In sun yi ba kyau, a tuhume su, a hukunta su. Ina tabbatar miki cewa in suka ga taro da sisi da naira da kwabo yana shiga, kai har da eco din da muke ƙoƙarin mu shiga ana shiga, to ina ga miki cewa za su san cewa sun abin. Saboda watakila daga wannan 2020 din, watakila za mu shiga cikin eco, even though akwai ɗan rikici kaɗan, akwai waɗansu yaudara da ta shigo ciki tsakanin su ƙasashen West Africa din. Amma idan har aka riga aka shiga din, za ga cewa su ma sun samu albarkan abu. Saboda haka ne yanzu ma ya kamata mutanen mu su fara shiri cewa 2020 ɗin nan da za a shiga, akwai wani tsari Da za a shigo da shi a wannan nahiya tamu ta Afirka ta Yamma. So saboda haka nan shi ma ta yaya za mu yi mu shiga cikin shi? So duk sai an duba su.
Ranka da ai 2020 mun riga mun shiga, sai dai mu ce al'umma su yi ƙoƙari su yi abubuwan da aka ba da na shawarwari.
Kin san ni har yanzu ba kauye ne, ina 2019.
A mu dai mun shiga, dama muna ta jira kuma Allah ya nuna mana.
Ni ma na shiga.
To godiya muke.
Ai na riga ki shiga.
To kasancewa akwai batutuwa da dama da za a so a tattauna dangane da wannan sabon shekara, ranka dai za mu ƙara gayyatan ka domin har yanzu akwai abin da ya kamata a gaya wa matasa.
Hakkin cinye lokacin Hadiza?
To a HOD ya ce mu tashi. Eh, bayan da muka iya ga can daga tsallake Murtala Muri, shi ma a mai kyamara ya ce mu tashi.
Waye HOD?
Nasiru.
To shikenan, na haƙura.
To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ji wato yanda tattaunawa namu da bakon namu a wannan mako ya kasance, kuma kun ji rahotanni da muka ɗauko muku daga bakin al'umma dangane da wannan dai maudu'i da muka tattauna tare da bakon namu, wato Malam Musa Zubairu. A har ila yau kuma yanzu kai tsaye za mu tafi ga ɓangarenmu na labarin rayuwana. Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi a wannan mako.
Sunana Amina, ni 'yar asalin jihar Kaduna ce, shekarata 16. Labarin rayuwata. Na kasance yarinya mai tarbiyya da hazaƙa da kuma ilimin addini. Babana malamin addini ne, don haka baya wasa da karatunmu kuma yana sauke dukkan haƙƙinsa na uba. Na kammala karatuna na sakandare da sakamako mai kyau, wanda ya bani damar samun gurbin karatu a jami'a. Na samu gurbi ne a jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Zaria. Ko da mahaifina ya ji wannan labari, ya yi matuƙar farin ciki domin ya yarda da irin tarbiyyar da ya bani duk da cewa a hostel zan zauna. Haka zalika mahaifiyata, sai dai bata ji daɗi ba a lokacin da nake sanar mata da cewa ɗaki ɗaya za mu zauna da Sahura 'yar maƙotarmu, domin kuwa yarinya ce mara kamun kai, kuma ta fi ni da aji biyu. To amma babu yanda za ta yi tunda dai haka Allah ya ƙaddara. Haka dai mahaifiya da mahaifina suka min nasiha mai ratsa zuciya kafin aka kai ni makaranta. Bayan na isa makaranta, na iske ɗakinmu babu kowa, saboda haka na shiga gyara kayana, na saka komai inda ya dace. Kammalawa na ke da wuya sai na ga wasu su biyu sun shigo, muka gaisa, ashe su ma a ɗakin suke. Ta farkon ta ce min sunanta Raliya, ɗayar kuma Yusra, kuma su ma duk aji ɗaya suke, wato ajin farko. Haka muka ci gaba da rayuwarmu har na tsawon sati 3, domin kuwa kowa baya shiga harkar kowa, daga karatu sai karatu. Ranar wata Litinin da ba zan manta ba, na dawo daga lecture na ƙarfe 10n safe. Shigowa ɗakinmu ke da wuya sai na hangi Sahura a tsakiyar ɗakinmu tana ta yatsuna fuska. Wai ita ɗakin bai mata ba, sai ka ce ɗakin maza, ba wani kwalliya, babu ƙyale-ƙyale, ko kafet babu balle firij. Dariya na yi a zuciyana ina faɗin, anya wannan karatu ta zo yi kuwa? Girgiza kai kawai na yi tare da shiga da sallama. Kowa ya amsa tare da tambaya na ya lecture, amma banda Sahura wacce saɓanin haka ma juyowa ta yi ta kalle ni ta watsar, ita da ƙawarta. Ni kuwa ko a jikina, domin ko dama can a gida ba ma shiri da ita don ko magana ba ma yi. Bayan na shiga ɗakin na zauna a kan gadona, sai kawai Sahura ta ciro wayarta ƙirar iPhone 11 ta kirawo wani saurayinta wai shi Honorable, tana mai complain ita fa ɗakin da aka bata wannan session ɗin bai mata ba. Ban ji abin da ya ce mata ba, sai ji na yi ta ce a'a, Gaskiya ba za ta zauna a waje ba, saboda kada sa ido ya yi yawa. Sai ta kuma cewa kawai dai kuɗi za ka turo saboda gyaran ɗakin. Sai ta ƙara yin shiru alamun ya tambaye ta nawa take buƙata. Sai na ji ta ce 250,000. Na yi matuƙar mamakin jin yawan kuɗin da ta faɗa. Sai ka ce za a sake gina ɗakin. To amma sai dai na yi shiru da bakina. Sai ta kashe wayan ta ce ma ƙawarta, ki shirya, nan da awa ɗaya za mu fita shopping. Ita kuwa ta fita jiki na ɓari. Ba a fi minti 10 ba sai wayarta ta yi ƙara alaman alert ya shigo. Sai kawai na ji ta yi murmushi tare da faɗin "Honorable kenan." Ba a fi mintuna 5 ba ta sake kiran wani wai shi MD. Ta ce mai ba ta da mai a mota, shi ma haka ya ƙara tura mata kuɗi. Bayan wani lokaci ƙawar tata ta dawo, ita ma ɗauke da jakarta suka fita suna firansu na 'yan duniya. Ni kuwa ina kwance ina ta saƙe-saƙe a raina na abin da ya faru yanzun nan a gabana. Na daɗe ina jin labarin cewa karatu take yi a makaranta ba, amma ban ɗauka abin ya kai haka ba. Bayan wani lokaci sai ga su sun dawo da kayayyaki masu yawa har da su firij da kafet da gas da sauran kayan ciye-ciye. Washe gari da safe ina cikin barci sai na ji motsi. Ko da na buɗe idona sai na ga Sahura a jikin gadona tana cire kaya ba tare da lulluɓe jikinta ba, kasancewar gadona ne a ƙasan nata. Na yi firgigit na juya tare da rufe ido ina ambaton a'uzubillahi. Sahura, meye haka? Wani wawan kallo ta watsa min tare da ci gaba da abin da take yi, sannan ta yi wani mugun murmushi wanda ban gane ma'anarsa ba. A haka dai muka ci gaba da zama har na ɗan wani lokaci. Wata ranar Juma'a bayan isha'i na ji wani ciwon kai mai tsanani. Na kuma duba bani da magani, gashi babu kowa a ɗakin sai ni kaɗai. Dama Raliya da Yusra sun tafi weekend, sai ni da Sahura muka rage. Hakan nan na ɗauko hijabi na da ID card na kulle ƙofa na fito zan je pharmacy. Ina fitowa daga hostel zan tsallaka titi ne na ga wata mota ta kwaso da gudu saura ƙiris ta buge ni, wanda na firgita matuƙa. Da ƙyar direban ya taka birki ya fito a guje yana tambaya na, babu abin da ya same ki? Sai ji na yi an riƙe ni ana min magana. Ko da na juya sai na ga ashe Sahura ce tare suke a mota da mutumin. Da ƙyar na iya ce mata kaina ke ciwo, sai ta ce min mu je asibiti to. Kasa Musa mata na yi saboda irin raɗaɗin da nake ji, na bi ta, ta buɗe min motar na shiga muka tafi asibiti. Bayan shigata na lura da cewa wannan mutumin ba abin da yake sai satar kallo na ta madubi, amma dai hakan bai dame ni ba saboda irin matsanancin ciwon da kaina ke yi. Tun daga lokacin Sahura ta canza min, son yi min magana, har dai na fara sakar mata fuska muna fira. Bayan wani lokaci muka yi wani irin shaƙuwa da ba za ta misaltu ba, har ya kasance tare muke tafiya weekend da ita. Amma ko na je gida ba na faɗa, sai dai in ce ni kaɗai na zo. Ko mahaifiyata ta min magana akan Sahura sai dai in kwana da ita, alhali kuwa a makaranta ba ni da aminiya sama da ita. Sahura ta yi matuƙar shiga raina saboda irin kyaututtukan da take yi mini da kuma kwaɗayi, ni kuma kwaɗayi ya rufe min ido har ta karatuna na watsar. Na daina sa hijabi kamar yadda na saba. Kullum muna hanyar yawo da Sahura. Wata rana ina zaune a ɗaki Sahura ta shigo ta ce min in shirya za mu je anguwa. Ina ta jin daɗi don kuwa na san za mu samu kuɗi in har muka fita tunda mun saba fita da ita. Mun gama shiryawa muka fito da ita sai ga motar nan ta ran nan da ran nan ta kusa buge ni tana jiran mu. Ko da muka zo shiga sai na ga Sahura ta shiga baya ta ce min ni in zauna a gaba. Ina ta tunani sai dai kawai na shiga na basar. Matashi na gani kyakkyawa a cikin motan yana kallo na har na zauna na rufe ƙofan muka kama hanya. Ni dai ina ta jin wani iri har muka isa wani joint, babu wanda ya yi magana a motan sai murmushi yake yi yana lashe baki tare da bin waƙar da ya cika motar. Bayan isar mu joint ɗin aka kawo mana drinks Aka kawo mana abin sha muka sha, yayin da Sahura da mutumin suka yi ta fira, ni kuma na yi shiru ina jin su, sai kawai na fara hamma. Da suka lura da haka sai kawai suka ce mu tafi. Na miƙe na shiga bayan motar, ban ankara ba sai kawai bacci ya sace ni. Ko da na farka sai na ganni a cikin wani ɗaki da ban san shi ba. Na yunƙura zan miƙe, na ji na kasa sakamakon ciwon da na ji jikina na yi, sai a lokacin na lura da cewa babu komai a jikina sai bargon da ya rufe ni. A nan na ji wani zazzafan hawaye yana zubo min wanda na tabbatar na da na sani ne. Da ƙyar na lallaɓa da rarrafe na sauko daga gadon na ƙarasa inda na ga ƙofa. Na yi ƙoƙarin buɗewa amma ina, na ji ta a rufe gab, sai na fara bubbuga ƙofar da dukkan ƙarfina. Bayan wasu mintuna aka buɗe ƙofar, sai na ga riƙe da abinci da ruwa da magani a hannunta ta shigo ta ajiye min, sannan ta juya za ta fita. Kiran sunanta na yi da wani irin ɗaci a cikin raina ina faɗin, me yasa kika yi min haka? Wani mugun dariya ta yi sannan ta ce, kwaɗayinki shi ya ja miki, ko kin ɗauka duka kuɗin da nake baki a banza ne? To wannan mutumin shi yake biya na in jawo mishi ke tun ran da ya ganki, kuma ke da fita gidan nan sai ranar da ya gaji da ke. Sai ta juya ta fita ta bar ni ina faɗin, Allah ya isa tsakanina da ke. A haka na ci gaba da zama a cikin gidan nan, wannan mutumin ya maida ni kamar matarsa har na tsawon sati 2, sannan ya ƙara bani maganin bacci. Ko da na farka daga bacci sai na ganni a gefen titi da jaka a cikin hijabina. Da na duba cikin jakan na ga kuɗi a ciki kimanin 5,000 da sauran kayana da na fita da shi kafin tsautsayin ya same ni. Da tambaya na isa tasha na hau motar Kaduna. Ko da na isa ƙofar gidanmu, kasa shiga na yi sai kuka da ya ƙwace min saboda tsabar da na sani da nake yi. Kaicona, kaicona, na yi nadamar abin da na aikata. Ban ma kaina adalci ba, ban ma iyayena adalci ba. Na yi nadamar biyewa Sahura da na yi. A haka na shiga gida na tarar da mahaifiyata a ɗaki, na durƙusa ina neman afuwarta ina kuka. Da ƙyar ta lallashe ni sannan na faɗa mata dukkan abin da ya faru. Haka ita ma ta yi ta kuka har mahaifinmu ya shigo sannan aka faɗa mishi abin da ya faru. Ya nuna min ɓacin ransa matuƙa, sannan daga bisani ya yi min wa'azi mai ratsa jiki. Bayan wasu kwanaki na tashi da matsanancin rashin lafiya. Bayan mun je asibiti ne likita ya tabbatar mana da cewa na kamu da cutar nan mai karya garkuwar jiki wato HIV. Na yi kuka har na gaji, amma ban samu mafita ba. Bayan fitowarmu ne daga asibiti muka je gidan su Sahura da mahaifiyata, a inda aka tabbatar mana da cewa sun kwana 2 da tashi kuma babu wanda ya san inda suka koma. Na yi ma Sahura Allah ya isa har na gaji. Ta min asarar karatuna da lafiyata, ƙimata da kuma darajata ta ƴa mace. Kaicona, kaicona da irin wannan rayuwa da na jefa kaina. Kaicona da irin wannan rayuwa da na jefa kaina a ciki. Tabbas kwaɗayi mabuɗin wahala. Wannan wace irin rayuwa na jefa kaina? Tabbas kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daga bisani na rungumi ƙaddara na ci gaba da jinyar lafiyata.
To madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji labarin Amina, kuma muna fata zai zama izina gare ku da mu baki ɗaya domin ganin yadda za mu kiyaye mu kuma kauce da faɗawa irin waɗannan al'amura, ko kuma muna iya cewa wato biyewa miyagun ƙawaye da abokanai, ko a makaranta ko a gida ko ma a ina muka tsinci kanmu. To wannan kenan, yanzu kuma za mu je ɓangaren wato a karatun wasiƙun da kuka aiko mana. A wasiƙan da ya zo hannunmu a na farko a wannan rana, wasiƙa ne da ya zo daga gurin wato Usman daga Jos. Ya ce a zahirin gaskiya wannan labari na Amina ya taɓa ni, kuma abin wato gunun ban tausayi da kuma takaici. Ni a nawa ganin Amina ba wai lallai wato ƙawa ne kawai ta yaudare ta ba, ita ma tana da nata matsalan, wato tana da kwaɗayi. To Usman, mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma wani sako da muka samu daga Halimatu daga Bauchi, wato Halimatu Isa daga Bauchi ta ce ƙwarai da gaske labarin yarinyar nan ya bani tausayi, kuma mutane da yawa suna tsintan kansu cikin irin wannan wato yanayi, kuma su rasa inda za su sa rayuwansu. Sai kuma wani sako da muka samu daga nan garin Kaduna, wato Fatima Shehu ta ce, Amina, na tausaya miki, amma kada wannan abin da ya faru da ke ya zama na cewa kin samu wato gwiwanki ya karye, kin daina karatu, kin daina kuma wasu abubuwa na rayuwa. Ki sani kowane ɗan adam yana da ƙaddara a rayuwansa, kuma idan kika daure komai zai wuce, kuma za a yi kaman ba a yi ba, domin wasu ma sun shiga irin naki yanayin da kika shiga, har kuma ma an wuce wurin, wato ma'ana kaman ba a yi ba. Saboda haka Amina, ki daure, ki ci gaba da addu'a, kuma ki ci gaba da rayuwanki a yanda kika samu kanki. Sai wannan ya ce, salam Anti Khadija, barka da warhaka. Wannan maudu'i da kuka ɗauko na batun wato shekara 2020, gaskiya na ji daɗin sa ƙwarai da gaske, kuma wannan maudu'i ya ƙara min ƙaimi domin ganin cewa ni ma na kyautata rayuwa na cikin wannan shekara da ya wato muka shiga, kuma ba zan ba maraɗa kunya ba. To mun gode ƙwarai da gaske. Sai saƙonmu na ƙarshe wanda muka samu daga gurin wato Sani Muhammad, inda ya ce Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa ya kuma ci gaba da wato taimakon ku tare da tashar Liberty gaba ɗaya, domin irin waɗannan shirye-shirye su ne muke buƙata domin kyautatuwar rayuwarmu. Ma'asala. To mun gode ƙwarai da gaske Sani Muhammad da kuma wasiƙarka. Wato muka kawo ƙarshen ɓangarenmu na karanta wasiƙu. Da fatan masu kallonmu an ji daɗin wannan shiri, kuma wato za a tara mako mai zuwa domin ganin sabon shirin da za mu zo muku da shi. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu, mu kasance lafiya.